Da za mu soma da sanar da ku cewa ministan shari'a da kare hakkin ɗan adam Aliyu Dauda ya kira wani taron manema labarai a ranar yau ɗin nan domin yin ƙarin haske akan matakin da hukumomin shari'a na ƙasar nan suka ɗauka na sallamo wasu mayya-mayyan jami'ai farar hula da sojoji da ke tsare a gidajen yari daban-daban bisa umarnin da shugaban ƙasa ya bayar a kwanakin baya. Minista Aliyu Dauda ɗaya bayan ɗaya ya yi ƙarin haske musamman dangane da yanayin da waɗannan jami'ai suke a fuskar shari'a. Ga abin da yake cewa.
Dangance da matakin da justice ta ɗauka na zartar da umarni da shugaban ƙasa, le général d'armée, président de la République Abdourahamane Tiani ya ba mu, an ɗauki matakai wanda suka shahi mutanen da aka yi ƙorafin a sake su, sabida wanda suka 'yan ƙasa da suka je gujen Assises nationales sun ce irin wa'annan bayan Allah da hannun yari, ai ƙoƙari shugaban ƙasa ya sake su, ya ba mu umarni mu sake su. Muka kafa kwamiti, wani ɗan ƙaramin kwamiti wanda ya yi nazarin dosen kowa da kowa, da yana ganin dosen ya shahi kamar abin da ya kai mutum 60 da wani abu. Cikin waɗannan mutanen akwai wanda an musu shari'a, an kama su a zama na gidan yari na shekaru daban-daban. Su ne dosiyan ɗinsu Salu Suleiman, Ambali Isifi da Amadu Hassan Shekarau. Biyan ke ma cikin wannan akwai wani dosiye wanda aka gare su na Mori Himu wanda ya shahi wasu can daban cikinsu. Mai dan tuleka wanda aka yi mashara ta zamanto an kama shi da zaman gidan yari na shekara kaza, tunda aka ba da umarni a sake shi, hanya guda ke za a yi a bi ko biyu: ko a ba shi wata kason talala ko kuma wata talala liberté, a sake shi da wasu ƙa'idodi da za a azamai, shi aka ce ma liberté conditionnelle, ko kuma a yahe mai. Dangance da haka ga shugaban ƙasa ya sa ma ƙudirin da karya hannu wannan mutane, an yahe musu abin da ya yi sarwa na gidan yari, zaman su gidan yari. To kuma akwai wanda su ba an musu shari'a, amma shari'a ba ta zamana ba, tunda mutane sun ɗaukaka ƙara kotun kurdeta. Kenan wannan su mataki guda na za a iya ɗauka musu na yi musu kason talala. Kason talala ya kumshi hanya biyu. Hanya guda tana yiwa a kansu gaban tribunal militaire, kamar in yana cikin session, ya ba su, ya musu sakin talala, ko kuma in baya cikin session, cikin intersession, wannan nauyi ya rataya bisa kan président du tribunal militaire. To akan haka nan, tunda dossier duka wanda duk a gaban kotun muna da gwamnati tana mai désigner commis d'office. Muka sa le commis d'office kamar wasu na masu kare su. Ko kana da halin ka ɗauki avocat ko baka da halin ka ɗauki avocat, gwamnati ya rataya na doka ta rataya ma gwamnati nauyin duk wanda ya fuskanci shari'a gaban tribunal militaire, dole sa an kame wanda zai kare su. Aka sa wanda za su kare su, tunda gwamnati na ga ɗaukar shari'in su. Kowane da nashi kila suka yi demande in liberté provisoire. Commissaire de gouvernement ya amince, aka kai wurin président, président ya yi musu accordan, ya musu kashin sakin talala. Yanzu kenan wanda aka yi ma shari'a na, amma shari'a ba ta zama ba, tunda akwai hanyoyi wanda mutane za su iya su nemi su karya wannan shari'a. To akwai wanda su ba su kai ma matakin shari'a ba, dosan su yana bincike.
Ga hannun alkali mai bincike. Kenan wanda suke dosin shi wani alkali mai bincike gurin shi ne ya kamata su ma a ba su a musu sakin talala. To hanyar da an ka bi kenan wajen wanda duk dosin su bai kai wurin shari'a, wanda suna wurin bincike, an ka bi hanyar aka yi musu sakin talala. Don wasu an ɗauka musu décret wanda an yahe musu tunda su an musu shari'a. Wanda aka yi shari'a ba ta zamana ba, dole ba a ya ce an yahe musu, tunda ba wanda ga iya hakikance in shari'a za ta zartar da hukuncin da an kai musu ko kuma tana iya sake hukuncin. Kenan wanda baka san abin da ya laihin shi ba zauna ba, baka ta ka yaye mai. Don su dai sai da a sake su kashin a musu sakin talala kamin shari'a ga kariya. Waɗanda su ana cikin bincike, ba su kai ma ba a iza su ma gaban kotu. Don su kuma babu wani abu, sai aka bi hanya wajen juge d'instruction aka sake su. Wanga hanya président tribunal ya sake su, wanda aka yi mashari'a suna su Sale Sani Sale Guruza, wanda aka yi musu dossier su, an musu shari'a, amma shari'a tana gaban kotu. Wancan su Salu an musu shari'a ta zamana, su an yahe musu. Waɗanga da attahe da na su Foumakoye Gado da na su wancan na miyan sunan su exfiltration, su kuma dossier yana wurin alkali na bincike, shi an maharin da su kuma alkalin bincike nan na an ka ɗauki matakin an ka sake su.
An yi wata gobara a yau ɗin nan a Ceinture Verte.